Ɓarayi sun afka gidan jarumin Kannywood sun yi awon gaba da sabuwar motarsa. Kotu ta ɗore matar nan wadda ta kashe kishiyarta har lahira ta hanyar balbala mata wuta. Ɓarayi sun kai farmaki gidan jarumin masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, Nasir Bello Sani, wanda ya fito a matsayin abokin Lukman a cikin shiri mai dogon zango na Labarina. Ɓarayin sun kuma sace sabuwar motar da ya siya ƙirar SUV da sauran kayayyaki masu daraja.
Mai ado kamar ɗawisu nake.
Jarumin wanda ya tabbatar da faruwar lamarin ya yi godiya ga Allah kasancewar ɓarayin ba su cutar da lafiyar kowa ba.
Ɗawisu nake wa duba.
Kamar yadda Legit ta rawaito, wasu ɓarayi ɗauke da muggan makamai sun shiga gidan fitaccen jarumin fina-finan mai suna Nasir Bello Sani, wanda aka fi sani da Nasir Naba, da misalin ƙarfe 1 zuwa 2 na dare a ranar Laraba.
Ki kyalle yanzu ta wuce ke sai dai na.
Sun kuma yi awon gaba da sabuwar motarsa ƙirar SUV wadda bai daɗe da siya ba, da kuma sauran kayayyaki masu daraja, kamar yadda ya wallafa a shafinsa na Instagram.
Ba zai yi kyau da kallo ba. Ban ga yanda za a yi sauri ciki.
Da yake tabbatar da faruwar lamarin, Naba ya shaidawa jaridar Daily Trust cewa ɓarayin waɗanda ke ɗauke da bindigogi sun shiga gidansa da ke Maidile a cikin garin Kano da ƙarfin tuwo.
Na samu mai kamala, mai ado da kyau.
Sannan suka tafi da sabuwar motarsa wadda kwananta ɗaya tak da siya da kayayyakinsa masu muhimmanci da dai sauransu.
Inda babu haske nan za a jona.
Kwana ɗaya tak da karɓar wannan mota, lambar ta ma bata iso ba. Godiya ta tabbata ga Allah ba su cutar da kowa ba, kawai dai sun ɗauki motar da muhimman kayayyaki. In ji shi.
Farin ciki nake yi na samu.
Jarumin ya ci gaba da bayanin cewa tuni ya kai rahoton lamarin ga hukumomin da suka kamata, sannan kuma ya buƙaci magoya bayansa da su saka shi a cikin addu'o'insu. A wani labarin kuma, kotun majistire da ke Minna ta ɗaure matar nan 'yar kimanin shekaru 24 da ake zargin ta balbala kishiyar ta wuta ta kashe ta har lahira.
Ko yaya ko
Matar dai mai suna Amina Aliyu ta kashe amaryar mijinta Fatima Aliyu da taɓarya, inda kuma ta ƙone ta da wuta. Kuma wannan al'amari ya faru ne a ranar 23 ga watan Maris, kamar yadda a baya muka baku wannan labari.
A gefe daga ta gano ƙofa.
To a halin yanzu dai an gabatar da wannan mata mai suna Amina a kotu tare da wasu makusantanta, wato Zainab Aliyu da Aisha Muhammad sai kuma Fauziya Rabi'u.
Ke hanci ya ratsa ƙirji ya dafe.
Ana zargin waɗanda aka gurfanar da ita tare da su da taimaka mata wajen aikata laifin. Mai shari'a Nasir Ma'azu ya nemi a tsare su a gidan canja hali da kuma ɗaukaka ci gaban shari'ar zuwa 27 ga watan Afrilu.
Dare rana da
Ku danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Mun gode.